Ga gona ta hi 50 wura, amma saboda ka ga yana gana amma yana dangantaka da wurin tun da gidan yake. Ya ta ibi masara kwara uku bai ko ci ta ba. Da ɗan ɗan Ibrahim mai gauka Ukasha, da wanda aka ce ma Ayuba bai kan taura, da wani abu ƙarfi sun kai ta bugu ne, sun kai ta bugu, ya ce don Allah su raga mai, yunwa na sashi ya ɗiba. Har in ba su raga mai, su kai shi ga mu uwaye na mu a biya kuɗin masara nan ko a kai shi ga hukuma ta yi hukuncinta. Sun ka ƙiya, sun ka ta bugu ne sai da an ka ga bai iya motsi. Yana kuka yana don Allah ku raga man, ku yahi man wanga mai an ka ce Ayuba ɗauki duci ƙato buga mai ga baki shi.
Shiwa?
Ayuba. Ya buga ma shi Bello ɗin duci, shi kenan rai ya fita.
A mi a cikakken sunanki?
Sunana Zainab Yusuf.
Daga ina?
Daga Sanani.
A mama, shekarar ki nawa?
60.
Shekara 60. Amma ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Ƙwarai.
A mi ke tahe da ke?
Abin da ya kawo ni saboda ina jin labarin ga ƙungiyar, duk wanda bai da ƙarfi, bai da zarafi, an ka ci hakki ne, duk inda an ka kai duniya suna an so mai hakki ne. Abin da aka yi da ni, suna ɗana Bello Yusuf, yana kwana gidan Ibrahim mai gahukka. Yana ayyuka ƙarƙashin su. Ran nan ya kwan bai ci komi ba, sai ya tashi tun da safe gidan gona. Ga gona ta hi 50 wura, amma saboda ka ga yana gana amma yana dangantaka da wurin tun da gidan yake. Ya ta ibi masara kwara uku bai ko ci ta ba. Da ɗan ɗan Ibrahim mai gauka Ukasha, da wanda aka ce ma Ayuba bai kan taura, da wani abu ƙarfi sun kai ta bugu ne, sun kai ta bugu, ya ce don Allah su raga mai, yunwa na sashi ya ɗiba. Har in ba su raga mai, su kai shi ga mu uwaye na mu a biya kuɗin masara nan ko a kai shi ga hukuma ta yi hukuncinta. Sun ka ƙiya, sun ka ta bugu ne sai da an ka ga bai iya motsi. Yana kuka yana don Allah ku raga man, ku yahi man wanga mai an ka ce Ayuba ɗauki duci ƙato buga mai ga baki shi.
Shiwa?
Ayuba. Ya buga ma shi Bello ɗin dutse, shi kenan rai ya fita. Sun ka rasa za su yi da shi. Sun ka ɗaukai sai sun kai wai wurin 'yan sandan da annan Sanani. Da sun ka kai sai sun ka ce tsinta shi sun ka nan wurin, sai 'yan sanda sun ka ce ba za su ansa ba. Sai sun ka rasa inda za su da shi, sun ka nan bayan gidanmu. Wurin mai unguwar shi yamma wanda aka ce Marahin Gero, daidai garkar gida na, sai sun ka yadda gawa ta yi. Akwai mata da waɗanda ga, amma ka san mata tsoro gari, sun ka ƙi faɗa man, sun ka ce, sun ka ce sun ga Ukasha, shi an rungume da gawa, shi kuma mai kan tara goyo mashin an kayan nan wurin. Can da daɗiya ɗiyan shi mai unguwa sai sun ka to yan yara sun ka ce baba zo ka gani. Yana zuwa mai unguwa ya gane shi kwance gawa babu rai. Sai ya ga baki buɗe ido, ba ido buɗe baki saki, ka san mutum da su dole haka ne, sai an shahe shi, sai saruwa shahe shi, sai ya shige cikin gida ne, ba wanda ya gaya mana. Can an daɗe har ƙarfe 1 na rana, tun ƙarfe 9 na ya shiga ga hanya. Kowa zo ya gani ya wuce, wasu su yi kuka, wasu su wuce wasu. Sai ita ɗiyan mai hakimin ta ce baba ba a haka. Gawa ba a mata walaƙanci, yaran ga ku tai ku faɗa ma uwaye dai. Sai ta ce man ita ta aiko ƙannanta sun ka zo sun ka ce in zo in gani. Ni ina nan baban ya saka za wurin aiki da ni da ƙaunar shi wanda aka kashe da ɗan ɗanta. Sai ya sun ka sheƙo ina Abdul, ina Abdul da yake shi Abdulin ƙane na ne. Zo ki gani, zo ki ga ɗan ɗanki suna koke koke an yara ƙani ce mi ka faruwa. Sun ka ce sheƙo dai. Ina ruga baban ya ce tai ki ji gano mana da ni ƙaunar shi. Ina kaiwa na gan shi gawa nan ne yake na faɗi ni suma ban san inda nake ba sai da an ka ɗauko ni. Baban shi na hita ya gani. Ko da ya gani ashe shi Ayuban ga ya tsaya hito ba kowa. Shi baban shi bai san shi ba ne sai da baya sai ce riƙa min don Allah gawanka. Ya riƙa mai kai mana har cikin gida. Ka ji abin da ka faru.
A shi yaron yanzu akalla shekarar shi nawa?
Shekarar shi 35.
Shi ba yaro ba ne.
Ba yaro yanzu ba haka baban sa na ya zo ma da hoton kanin kan daɗe ka.
Yana da mata?
Bai yi aure ba, Allah bai ya aure ba.
A to an ce an zo wajen roƙonku domin ku yafe.
Sun zo wa don Allah don Annabi mu yafe.
Su suwaye?
Masu unguwar shiya ne da mai unguwar shiya da wani wanda an ka naɗa yanzu shi ma hakimi ne na Sanani. Da su Bula. Haka an ka yo gayya an ka zo an ka ci da wanga mai zinari, oga mai zinari. Da wanda aka ce ma Moriki. Sun ka je sun ka kama baba ban shi hankuri ya ce shi ya ba ma kotun Allah. Bai ya bai shi kenan sun ka tada na ta nace ni ban yahe ba. Bayan na hakan ga sai ga ma ɗiyan shi baban nashi kan yannan waɗanga yaron. Uwarsu ita a ƙaunar baban mai gidana sun ka ce su wallahi suna da haƙi ba za su yahe ba. Su ba za su kawo ƙara nan ƙungiyar mai wadda ka an samu mutum haƙi ne Wanda bai da shi duk inda za a.
To yanzu babu gashi dai yanzu kun kawo kokenku a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam.
Eh, ƙwarai.
Me kuke buƙata wannan ƙungiya?
Muna nema a an san mana hakkin muna wanga yaro, kuma sannan akwai yaya na bai Barista Bello ba.
Barista Bello Umar.
Eh.
Tsohon kwamishinan shari'a na jihar Zamfara.
Yawwa. Shi ma ya ce yana jan haƙƙi, ba za a ba mu yadda ba.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
A gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Isu Muhammad.
Daga ina?
Daga Sinami.
A baba, shekarunka nawa?
To ni yanzu dai ina ganin insha Allah na 65.
65. A baba, ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Gaskiya ne.
A me ke tafe da kai?
To ni na zo ne akan koken cewa kisan gilla da an kawo ɗana akan masara kwara uku.
Suwa suka mai haka?
To ina zargin a Ayuba da ƙarhi da ɗan ɗan mai gonat. Don haka Allah ya iko ne sai da ni dai ban da ƙarfin in shari'a da su. Sai na kawo koke na nan, na kawo koke na nan hukumar. Domin ni, domin ta nemi haƙƙina na kashe min ɗa da ake kisan gilla.
Amma baba, an ce an je wurinku domin neman afuwa, ma'ana yafiya.
Gaskiya ne. Amma saboda ganin yawan jama'a, kar su ce ban masu ba. Shi yasa na ce to shi kenan na yi, amma ni ina nan kan magana na a nema ma haƙƙina.
Ok, baka yafe ba.
Na rai yaron nan kusan shi a ɗauke da gidan nan namu wallahi. Shi ka nemo muna abin da mun ka ci. Kuma ni yanzu ƙarfi na riga ya ƙare. Shi yasa ni ganin to ni an maida ni baya bisa gaskiya. Saboda yaron nan wallahi kusa yanzu shi a ɗauke da lalurar gidan nan. Da ni da mahaifiya ce da sauran ƙanne ne.
A yaron yana da mata?
A'a, bai da mata. Ba shi da mata.
To baba, yanzu me kake buƙata ga wannan ƙungiya?
Ƙungiya abin da ta buƙata gare ta, ta taimaka a nemo haƙƙina tsakanin da ɗan da sun kame wanga aiki.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya gafarta. Gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Kansulan Masajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga waɗannan bayan Allah da suka kawo koke a gaban ku cewa wasu sun kashe musu yaro ta hanyar duka sanadiyyar ya yi masara. Ya aka ga al'amarin kuma ya za a bi domin a bi ma yaron haƙƙinsa?
To, na yana maganar mutum, ba maganar masara, masarar banza. Masara ƙwara uku aka magana. Yaro ya je ya ɗebo gonan mai gida nai. Abin da ake magana da wadda a gabanmu kenan, cewa wasu kuma sun zo sun mai kisan gilla don ɗaya iya masara ƙwara uku. Wanda yake sun sani akwai 'yan sanda Sinami, akwai 'yan sanda Birnin Ruwa, akwai outpost, me ake ce ma wurin tashan Magami, akwai Central Police Station, akwai division division na 'yan sanda kala daban-daban, akwai civil defense, ga ma'aikata nan kala daban-daban cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Amma sai mai abu ya ɗauki matakin kisan gilla. Ni ina ganin haka ba daidai ba ne. Wannan tumuha da aka yi tumuha ce mai ƙarfin gaske, wadda tana ɗaya daga cikin manyan laifukan da sun ka saba ma tsarin dokoki na ƙasa. Kuma lokacin da ake wannan bincike, ina magana sulhu ya biyo baya? Babu magana sulhu ga magana kisa da aka magana an yi kisa. So insha Allahu muna biye da wannan case sau da kafa, duk da muna cikin abun. Ita tsohuwar da aka je gidanta aka nema sulhu ta zo ta faɗa muna wannan magana, ban ma ko saurare ta ba. Muna ciki, ashe tana da wani ɗan uwa ko yayanta ne ko mene, wani tsohon kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, wanda yake ya kira mu lokacin mutanen suna gabanmu, cewa bai kamata a ɗaga ƙafa ga wannan case ba, ya kamata duk wanda adda hannu ciki a kamo shi domin bincike, kuma ya ɗanɗani abin da ya yi, in daidai ne amma ba daidai ba, idan tumuha ta tabbata kansa. So insha Allahu mun hannunta ma 'yan sanda wannan case, kuma babban ofishin 'yan sanda wanda yake garin Gusau, ma'ana State CID, don ci gaba da binciken wannan matsala.
A tabbatar da duk wanda da hannu ciki an lalabo shi kuma an tattara su zuwa kotu domin hukuntawa ko tabbatar ma mai laifi da laifinsa in Allah ya yarda. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara mu guji ɗaukar doka da hannunmu. Kamar jiya akwai wani yaro da wani ka tuhumar cewa ya ba ɗanai ƙwaya farin malam ya sha, kuma ya ma yaron mugun duka na kawo wuƙa, wanda yake kuma ya ruga ya riga ya je ya yi ƙara. Kaga daga malam masallaci kenan, kulɓa kaɓanna an ce ja ɓace. Na biyu, jiya cikin dare akwai wata ma'aikaciya ta Hajiya Maryam, tana outpost na Birnin Ruwa. Take aka kawo wani unconscious yana cikin mawuyacin hali, wani ya mai duka, shi ma an kai shi asibiti amma an samu rayuwa ta da ket. Kuma bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara, musamman masu bin doka da oda, kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma namba wayar da an ka saba ambatan mu da ita, 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji